حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 22 ga watan 4, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 6 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Insha Allah za mu tashi faslun fi bayani ahkami ittisali ta'i dhamiri aw nunihi bil fi'li. Shine fasalin da za mu tashi. Wan qul li fa'i thulasi shakla aynin dha tallat wa kana bi tal idmari muttasila aw nunihi wa idha fatahan yakunu fa'an wa utab mujanisa tilka al ayn muntaqila. Insha Allah nan za mu tsaya saboda fasalin yana da waton baiti biyu. To wannan fasali zai bayanin hukumci-hukumcin saduwar ta ta lamiri da nunu na lamiri lokacin da suka sadu da fi'ili, amma fi'ili sulasi, sannan mai baki uku, sannan mu'tallul aini. Don hakan ko dori abin da ga ta damir tana zama maftuhiya ko madmumiya ko maksuriya. Sai ga nunu, nunu biyu gare mu, akwai nunun niswa, akwai ta jam'i al-mu'azz ko kuma awal mu'azzimi nafsahu. Lokacin da fi'ili ya samu sulasi muke magana, muna da sulasi guda uku. Muna da fa'ala kamar daraba, muna da fa'ila kamar fariha, muna da fa'ula kamar karuma. Su gare mu guda uku. To idan ka ɗauki wannan ta ta lamiri ka haɗa da fi'ili, to ƙa'ida za ka yi, za a gine shi akan sukuni, ƙarshe ne, ƙarshe ake kallo nan, duk ba za a taɓa komai ba. Don haka daraba sai a ce kaga darabtu, in ta na darabta, in ti na darabti, in nunu na darabna mun buga, in mata na darabna sun buga. Shi ma fariha za a ce kaga karuma, kaga karumtu ko wannan. Kaga haka za su tahi. Da an samu fi'ili sulasi ya sadu da nunu ko ta ta lamiri, kawai za a gini ƙarshe ne akan sukuni. Farihitu na ya farin ciki, ko farihita ka ya farin ciki, farihiti ke farin ciki, farihina mun yi farin ciki, ko farihina sun yi farin ciki mata. To amma sai mu diba wannan daraba gidan fa'ala shina da mu'tallul aini nashi. Mu'tallul aini nashi kala biyu na. Akwai ya'iyul aini kamar ba'a da sukala, akwai wawiyul aini kamar ƙama da sukana da sujada. Fa'ila shi ma yana da mu'tallul aini. Mu'tallul aini nashi kamar sha'a mai yana, akwai khafa mai wawu. Fa'ula shi ma yana da mu'tallul aini, akwai ya'i, akwai wawiyi. Wawiyi kamar tsala, ya'i kamar ha'a. Kaga idan muka diba kowane muna da ga fa'ala lahiyayye, amma ga mu'tallul aini nashi. Asulin ba'a baya'a, kaga baya'a da daraba gudana. Asulin qama qawama. Asulin sha'a fa'ilana, don haka ya gare tsakiya, shay'a, shay'a, shay'a. Asulin khafa wawuna, alkhawfu kuke cewa, ka gani, khawifa, khawifa. Shi ko tsala daula, ha'a hayu'a.
Kaga kowane yana da mu'tallul aini, sannan kowane su ana iya samun in ma harafi ne na tsakiyar nan ya zanya ko wawu. To hikimar da a cikin wannan babi, domin ya za a yi idan aka sa ta'ud damiri ko nunu damiri, ya za a gudanar da waɗannan fi'ilai mu'tallai? Mu'amalar da ake yi musu ba irin mu'amalar da ake wa irin su daraba, su fariha na da su karuma ba da Allah ya yi, saboda su mi muka ce kawai za a yi sukuni ƙarshe. To waɗannan sai aza ina abin nan. Sai ya ce wan kulli fa'is sulasi shakla aini ne za a tallatu wa kana bital idmari muttasila aw nunihi wa idha fathan yakunu fa anhu tadmu janisa tilka al aini muntaqila. Don hakan ga wan qul, ka cirato shakala ainin, wasalin da aga ainul kalimati, sai mu diba ɗawula, hayu'a, sai mu ɗoki ƙawama, sai mu ɗoki baya'a, sai mu ɗoki shai'a. Khawifa. Wanqul shakala ainin, wasalin daga ainul kalimati zaka ɗokowa. Kaga mi agga ainul kalimati ɗin? Ɗaula, damma. Don haka sawa'un yana da wawu ko yana da ya, babu ruwanka, abin da kawai za ka kula wasalin za ka ɗaukowa. Ƙawama da baya'a sai mu aje su, don ya ce wa iza fathan yakunu, don haka sai a toge waɗannan. Kada ka ɗauki wasalin tsakiyarsu, saboda idan ka ɗauki wasalin tsakiyarsu ka dawo da shi farko, tahsilul hasil na ko da fataha akwai. Amma daga wannan shai'a da khawifa da ɗawula da hayu'a, wasalin daga ainul kalimati ya saba ga wanda ga fa'ul kalimati. Sai ce wanqul, ka ciratu shakala ainin, wasalin ga daga ainul kalimati, sai ka kai shi lifa'is sulasi, zuwa ga fa'ul kalimati na sulasi. Ainun ɗin nan amma iza atallat, in ta zama mai illa, ɗawula mai illa na ko ba mai illa ba? Don hakan ga sai mu ɗauki ɗawula fataha garai, amma yanzu mi za mu ɗaukuwa? Sai mu maishe ta, kaga mun ɗaushe ta ga ɗa'un. Shi ma ha'a ɗin nan mu ɗauki dhamman nan mu azama ha'un, sai mu yi mai haka. Sai mu diba yanzu wagga wawu ta zan sakina, waccan ya ta zan sakina. Mi a ƙarshen ɗawula? Lamu. Ko dori lamu ɗin nan daraba, lokacin da mun ka sa mai ya sadu da ta, mi mun ka ƙarshe? Sukuni aka yi mai. Don haka ƙarshen ga shi ma zan mi? Sukuni gare wujuban. Kai haka. To sai amma haka san lokacin da za ka ɗauki wanga wasalin ka kai nan, in ya sadu da tallamiri ko nunu, don haka ga sai ka ɗauki tagata, in ma haka ko nunu wagga ko haka. Kaga yanzu ya koma mi kenan? Kaga ɗultu ko ɗulti ko ɗulta ko ɗulna ko ɗulna. To nan an samu iltiqa sakinai ne, sakin na biyu. Sai a shahe wannan wawu saboda don magana da lala zuwa gare ta. Sai a ce kaga kuma ɗultu. Kaga yanzu kenan ha'a ka ɗauki wasalin daga yagga dhamman nan, ko da tana da hamza nan ƙarshe musu ɗaure ta. Don hakan ga wannan ya koma huyi, mika munasaba da ya da damma, da damma wawu ko, sai ka yi ibdalin wagga ya ta koma wawu, ta koma haka. To an samu iltiqa sakin ne, sai ka yi mi? Sai ka shahi ta, sai ta koma, ya koma hu. To amma sai ka ɗauki takkacan ko mina na za ka sa na lamiri ta ko nunu, kaga ya koma hu'utu, ɗultu. Haka za ka yi mai mu'amala. In mai yana ai gidan fa'ila nahi, shi kuma sai ka diba yanzu sha'a kenan, wani wasali zan mai sama shinun, tunda sha yake shay'a ko an ce ɗauko wasalin ainun, mi ga ainun? Sai mu goge fatahar ga, sai mu ɗauke wannan kasara mu meshe ta nan. Nan ko dole ƙarshe ai wujubin wajabcin sukuni gare ko. Don hakan ga wagga ya ita ma sai mu ɗebe ta, Saboda iltiqa'u sakinaini. Sai mu ce mi kenan? Shi'itu ko shi'ina. Shi ma khafa kenan, sai mu ce kadun wawu, wasalin ga na wawu za mu ɗauke, sai mu aza maka wanga sakini na, wanga ɗaure shi za a yi tunda ya haɗu da ta, ai ibdalin wannan, ko khifna ko khifna. To yanzu abin da za mu lura da shi, idan ya zamanto fi'ilin nan mu'tallul aini gidan fa'ula yake, sannan za mu ɗauko wasalin nan na ainun kenan, dhamman nan mu meshe ta zuwa ga fa'un. Idan ya zan gidan fa'ila yake, shi ma muna ɗauko kasarar nan tsakiya mu meshe ta ga fa'un, sai mu ce khiftu, shi'itu. In an ce amma gidan fa'ala yake, ana jiran mu. To in gidan fa'ala yake, to za a diba munasaba, za a kula. Ina kyallen naki da su. Idan ya zamanto mu'tallul aini din na gidan fa'ala na, kamar ƙawala, kamar kayala, duk wanda adda wawu tsakiya, to kada ka ɗauki fataha ka mai so har kodin kodur akwai ta, sai ka diba mika munasaba da wawu, dhamma. Duk fa'alan da ya zamanto mu'tallul aini na mai wawu, to sai ka ɗauki dhamma za kai, don ita ka munasaba da ita. Duk mai ya, shi ko mika munasaba da ya, sai ka mai da wannan kasara. Sai a ce ƙultu, shi ko wanga kiltu. Idan muka diba kenan fa'ala an raba shi biyu, duk mai wawu an jiwa shi ya bi gidan fa'ula, duk mai ya an jiwa shi ya bi gidan fa'ila. Shine hasilin waɗanga baituka guda biyu. To dun shi ya ce wanqul, ka cira to shakala ainin, wasalin daga ainul kalimati, iza atallat, in tazzan tana da illa, ka ɗauko ta. Sannan kuma ya zan wa kana bital idmari muttasila, wa kana muttasilan, shi fi'ilin nan wa ya zan wanda ya sadu bital idmari tal lamiri aw nunihi, ko nunul lamiri. To ka ɗauko wannan wasalin zuwa ga mi? Lifa'i, zuwa ga fa'ul kalimati ɗin as-sulasi mai baki uku. To kenan wani irin wasali yake nufin a ɗauko yanzu? Na tsakiya. In yana mi? In yana dhamma ko yana ko kasara, su za a ɗaukowa. Sai ya biyo, ya san idan ya ce ka ɗauko fataha ka azanan, to ko lura akwai fataha. Sai ce wa iza yakunu fathan, idan ya kasance tsakiyan nan fataha na, ƙawama, tsakiya ya zami. To in ka ɗauki fataha kan mesuwa, sun zan fatahohi guda biyu. Tanwini za ana tanwini farko ba shi wa tahsilul hasil na, kuma an ka bar guda din kuma ko lura akwai ta. Yace to wa iza yakunu fathan, to fa atabu minhu ko fa atab anhu, duk suna sanu sata. Fa minhu utab, ka hurhuru mujanisa abin da ke da dangantaka ga tilkal aini, wannan ainul kalimati. Mi ke da dangantaka ga wawu? Mi ke da dangantaka da ya? Muntaqilan, kana mai cirata zuwa gare shi. Kenan in na gidan fa'alana, sai ka diba mai wawu, sai ka mai dhamma, mai ya kasara. No haka fi'illan yanzu ga yadda suke kenan. Muna da fi'illai guda sha'a, khafa, sannan qama, ba'a. Bakin fi'illan adadin su kenan. Yanzu ƙala mun ce fa'ulana. Don haka ga idan aka ce ka ce kana son ka gwada kayi tsawo, mi za mu ce kenan? To in mata na son ka yi tsawo fa? Kaga alhamdulillah, wannan misalin ya wadatar. Kaga an shi an gano harafin nan, wasalin nan na tsakiya na ka ɗauka ka azama ɗawon don shi koma ɗu, dole yana tsala. Sannan in na gidan fa'ila na, sha'a, sai mu ce mai shi'itu.
Ko kuma shi'ina. Sannan nunun ga biyu ta a gano, ko da shi'ina za mu ce, shi ma don shi muka misali shi can na, shi ma na. Wagga ta harakat nata ake canzawa, in ma na jam'i na sai a ce ɗultum ko ɗultuma. Duk wannan tasniya ɗaya ta aka mai sai ko jam'i, amma dai hukuncin nan yake. To yanzu wanga mun gane fa'ala da fa'ula sun fita. Min rage muna gidan fa'ala gashi nan, shi kenan. Don haka mai wawu sai mu jefa shi ina? Ga na saman mu nan. Ka idan ka diba kamar kashi biyu na yan ka diba min wajhin, sai mu ɗauki su ƙama. In an baka jada yayi kyauta, sai ka koma can, in baka san asuli ne ba sai a ce ya judu aka ce mudari ne ko? Kaga ya zama mai wawu na kenan. Sai ka jefa shi ka ce mi? Judtu kenan ko judna. Shi ko kala ba'a sha'a gidan su hafa. Kaga bi'tu, kiltu. To haka za a mai mu'amala da ka tsaya ka daddake waɗannan baituka kuma ka yi tahlili ne haka, to insha Allah baka koma samun matsala ga fi'ili wanda an mu'talli. Duk wanda ba wannan ba kuma za ka yi mai waccan mu'amala. Idan an ka baka da'a ko ata, bai da bambanci da daraba wajen hukunci, saboda suna da harafin illa, amma ina yake? Ƙarshe yake. Don haka abi guda a bambanci, wannan alif da an ka rubuta to yana gwadin wawu na. To amma harafin ƙarshe mi aka yi mai an ka sadar da shi da ta? Sukuni. To sai ka mai sai wawu ɗinai da'awa. Wannan ata asuli ne yana, sai ka mai sai ataya. To sai ka yi sukuni, ya koma wannan shi ma bai da iskali, ko shi ne mu'talli. Mai illa farko baka cutuwa da shi, saboda harafin kamar wa'ada yana da harafin illa farko, amma ba zai dama shi ka ba, don wa'adtu za a ce mai ko wa'adna. To wannan shine hasilin waɗannan baituka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin.